Mun yi shaƙuwa da ke, ashe bani rabuwa da ke, ashe ke kamar zara ce, yaushe zama ɗaya da ke, san kora kowa kalla. Kishin ki nake, ina ƙaunar ki, kin ji ladidi. Kin ji ladidi, na ƙaunar ki, kin ji ladidi. Ni ne na ladidi, ina ƙaunar ki, kin ji ladidi. Kin ji ladidi, na ƙaunar ki, kin ji ladidi. Ni ne na ladidi.
Yawwa, salamu alaikum. Yawwa, don Allah da annabi na su mutum uku maciya ƙarfi za ka bani za su yi mana wani ɗan aiki a cikin gida.
Wanda irin aiki, baba?
Aiki a cikin gida za su yi su uku.
Shi aikin ba shi da suna ne?
Sadi na yi za ku iya kowace irin aiki ne.
Eh, to kuma haka ne fa.
Ha? To, ku yi azama.
Kun ga dama dama kawai ku dama.
Mama, na san za ki fahimce ni.
Wannan ja'irin ku fita da shi waje can wajen ku.
Au, kai dama ba dan gidan nan ba ne har kake nema ka mana iskanci?
Ah! Ladidi! Ladidi! Ah! Ladidi! Ladidi! Dan Allah ki kira so.
Sakon birni ne fa, baba.
Ce nan. Kai, me ya kawo ka nan?
Wajen Ladidi na zo.
Wajen Ladidi?
Ah! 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 Ladidi!
Isa ku matsa matsa matsa. Kai, me ya kawo ka nan?
Wajen Ladidi na zo.
Ladidi! Ai dan Allah ki taimake ni, Ladidi. Nayi. Nayi.
Kama bakinka.
Ka bani waje.
Yawwa Ladidi. Ladi. Ladidi. Ladidi, ba na gani sosai.
Daga yau sai yau, kar ka sake zuwa gidan nan. Sannan kuma na sa sun daina dukanka ne saboda akwai aikin da zan saka.
Wani irin aiki ne?
Matsa. Zo mu je. Yawa. Nan ba wannan mawaƙin nake so ka samo min idan ka je Kaduna, wato Yusuf Lazio.
Ko dai kawai na faɗa mata gaskiya ne.
Daga?
Hello?
Na Ladidi, na Ladidi. Ko ka kira ni ka maya na sauka ko?
Ki haƙuri, wani ɗan uzuri ne yasa ban kira ki ba.
To na sauka lafiya, yanzu haka gashi zan shiga office.
Allah sarki, alhamdulillah. Allah ki gaishe mun da su ogato.
To insha Allahu oga zai ji. Amma ina son ƙara gargaɗin ka akan kar ka yadda ka faɗa ma Ladidi cewa fa kai ne Laziyo.
Ba zan faɗa mata ba insha Allah.
Na Ladidi, na Ladidi.
To, na gode.
Yauwa, na ji kamar waƙar Yusuf Lazio ne, amma ban san ta ba.
Eh, saboda ke ne dama na sa waƙan a kiran waya na. Ɗazu ne na sa aka turo mun waƙar daga Kaduna.
To dan Allah tura min ta zanda.
An gama, ranke daɗe.
Ba ni da aiki sai tunani.
Ni ban ma iya zandan sosai ba.
Anti Ladidi, lokacin shigar ki gida yayi fa.
Me kake nufi?
Ina nufin ki shiga gida.
Idan na kifa?
Ran Maiduna zai ɓaci.
To sai me idan ran Maiduna ya ɓaci?
To wallahi ranmu zai ɓaci gaba ɗaya.
To sai me idan ranku ya ɓaci?
Ladidi ranki ne zai ɓaci.
Ladidi, Ladidi, da Allah ki yi haƙuri, da ranki ya ɓaci, wallahi gwammaran duka matan duniyan nan ya ɓaci. Ki yi haƙuri ki shiga gidan.
Dan Allah idan ka je Kaduna ka nemo min nan ban saka tura min.
Insha Allah ranki daɗe, zan miki ƙoƙarin haka.
To na gode.
Ba.
Ba.
Marabanku, baƙaƙen aljanu ba farare ba, da su nike aiki, saukanku lafiya. Ramma, wannan wani irin hatsabibin yaro ne.
Daga birni ya zo, aka ɗauko shi sojan haya ne saboda ɗan allo. Kar ka so ka ga irin cin mutuncin da ya min har cikin gida.
Yanzu me kike so a yi mashi? A kashe shi ne? Ko a nakasa shi?
A aboka, ka a kashe shi. San nake kamar inda ya zo cikin gida ya ci min mutunci, ya zo har cikin gidan ya durƙusa ya bani haƙuri, in sa kafa in taka shi.
An gama, Ramma.
To boka, san nake kuma a ba ɗan allo maganin bindiga.
Wannan abu ne mai sauƙi, amma mai wahala ne, Ramma.
A'a boka, a cire wahala a nemo sauƙin.
An gama.
Hello?
Don Allah ina son ganin ka.
Yaushe kuma ina?
Yanzu kuma a duk inda ka ga yayi maka.
Wani mutum ne da ce mai yanzu yanzu. Kinga wannan rainin wayan naki shi yake yawan haɗa ni rigima da ki.
Allah ya baka haƙuri, idan kana da wani uzuri ne ai sai ka sanar da ni ko?
Kinga, ko ba ni da lokaci ya kamata ce yanzu yanzu ki kira ni ki ce kina son gani na? Ba ni da wani lokaci kenan sai naki?
Allah ya baka haƙuri. Sai an jima. Hello? Hamza, wai har yanzu baka dawo bane ba?
Raliya, yi haƙuri, saboda dawowa ta matsala ce babba.
Eh, kuma na san haka. To dan Allah wani taimako ɗaya nake so ka yi min.
Wani taimako kenan?
Ya za a yi in haɗu da Ladidi?
Kina nufin Ladidin Usama?
Eh, ita.
Na san halin Usama matuƙa, ba ƙaramin hatsabibi ba ne.
Ya za a yi in san gidansu to?
Wani ƙauye ne nan kusa da Rigacikun. Ana ce mai Gadani. Fitacciya ce a ƙauyen gaskiya. In kika shiga ƙauyen, kika ce kina neman Ladidi, ko ɗan ƙaramin yaro ne zai kai ki har gidansu.
To shi kenan, na gode sosai.
Ba ni da aiki sai tunani, ki sani na ki nake. Ko duba ni baki kuma ni ƙaunar ki nake. Na ki gani zo ki riƙe ni, kar ki bari ki sake. Masoyi bai gudun masoyi, ki sani kishin ki nake. Ina ƙaunar ki kin ji Ladidi. Kin ji Ladidi, na ƙaunar ki kin ji Ladidi. Ni ne na Ladidi, ina ƙaunar ki kin ji Ladidi.
Kin ji Ladidi, na ƙaunar ki, kin ji Ladidi, ni ne na Ladidi, na ƙaunar ki, kin ji Ladidi. Kin ji Ladidi, na ƙaunar ki, kin ji Ladidi.
Na Ladidi, yau kuma na taki sa'a? Na Ladidi, na Ladidi. A'a, na taki sa'a kenan an kira ni ko don gorin da nake yi ne.
Ai wannan kiran ma da aka miki na musamman ne.
To ai na riga da man na san cewa duk kiran da za ka yi min na musamman ne.
Ai ke kanki ta musamman ce a wajena.
Da gaske?
Kin kasance wacce ta fito da ni daga cikin duhu ta shigo da ni haske. A duk lokacin da kika bani shawara in har na yi amfani da ita ina samun nasara a kanta. To wannan karan ma na kira ki ne ki ƙara min ƙarin bayani akan shawarar da kika bani.
Na Ladidi kenan. Ai na san duk maganar dai da za ka yi ba zai wuce dai akan Ladidi ba ne kana so ka sanar da ita cewa kai ne Laziyo.
Ƙwarai kuwa, gaskiya fa abin yana rikita ni. Gani nake kaman ƙarshen wahala na ya zo, amma sai ƙara cusa ni cikin wahalar kike ƙara yi. Wannan karan gaskiya hujjarki bata gamsar da ni ba. Na yanke shawarar sanar da Ladidi ni ne wannan laziyan da take ƙauna.
Shikenan, Laziyo za ka iya sanar da ita. Amma ina son faɗa maka cewa duk abin da ya faru da kai, kar ka yadda kai kuka da ni, kai kuka da kanka.
Ok, to shikenan. Ina so ki bani gamsasshiyar hujjar da ta sa na yarda bai kamata in sanar da ita ba.
Zan sake faɗa maka a karo na ƙarshe. Idan ka ji, shikenan, idan kuma baka ji ba ya rage naka Yusufa. Kar ka manta cewa Ladidi ba Laziyo take so ba. Bata taɓa ganin hotonsa ba. Kuma kar ka manta ka taɓa faɗa min a can baya cewa ita ma tana yi mawa Laziyo irin son da take ma sauran ne. Amma kai wane irin so kake mata?
Soyayya ta gaskiya wacce za ta kai mu da aure, auren da zai ɗore har ƙarshen rayuwarmu.
Na Ladidi kenan. To kaga ita Ladidi ba irin sannan take ma wa'annan mutanen ba. Kuma kamar yadda ka faɗa min cewa ita maza da mata take so gaba ɗaya. Na san cewa kana buƙatar ka samu soyayyar Ladidi na gaskiya. Amma ina so ka fahimci ni cewa ba ce maka nai ba na so ka sanar da ita ba. Na Ladidi, ka bari ta sani da kanta, za ka girgiza ta matuƙa. Wannan shine iya abin da zan iya faɗa maka.
Shikenan. Na gamsu 100% kuma zan yi dukkan abin da kika faɗa min.
Na Ladidi, don girman Allah ka kula, ka lura da kyau. An jima insha Allahu za mu yi waya. Ka gaida min da kaka.
Na gode.
Ba ni da aiki sai tunani ki sani na ki nake. Ko duba ni baki kuma ni ƙaunar ki nake. Na ki gani zo ki riƙe ni kar ki bari ki sake. Masoyi bai gudun masoyi.
Ki kina so na ina binki kina bina in na baki kina bani ina yin ki kina yi na ba abin da zai raba mu ba abin da zai raba mu.
Masoyina har yanzu kana raina, ka dawo ka ceto raina, ai mana baiko.
Tunda kin ga ina ƙaunar ki Ladidi, duniya ke ce nake kallo.
Ka dawo ka ceto raina.
Mai Usama.
Ladidi na. Kina lafiya ya gida?
Lafiya ƙalau.
Me yasa tun jiya baki kira ni ba?
Wallahi bana da kati.
Baki da kati? Amma kuma kika min flashin ai. Ladidi kin fara canza min fa.
To idan ma na sauya ba laifin ka ba ne.
To da kuma na yi laifin mene?
Idan fa ka bar garin nan sai ka kwana biyu baka zo ba. Kuma idan ka zo ba daɗewa kake yi ba. Kar da ka manta. Fulawan da ka bari tana buƙatar ruwa.
Eh gaskiya ne. Kin fi ni gaskiya. Banda abin da zan ce amma dai ki yi haƙuri. Na amsa laifina. Kin san kullum soyayyarki tana ƙara shiga zuciyana ne fa.
Ka ji shi kamar da gaske.
Wallahi da gaske ne. Wallahi tallahi soyayyarki ta san mace ni. Na miki alƙawari insha Allah nan da kwana 3 za ki gani.
Tashi kenan.
A ni fa gaskiya masa kina cewa hun ɗin nan dan sai kan baki huce ba ne.
A'a wallahi ya wuce sai ka zo.
To shikenan yawwa. Ka mata ka mata.
Tsohuwa. To wato tsohuwa, ina fatan dai duk wani abubuwa na yanzu ai ya riga ya kan kama ko.
Dan allo kenan, me kake ci na baka na zuba? Ai nan da kwana 3 maganin bindigan ka zai tabbata a hannunka.
Bura uban nan mama. Wato nan da kwana 3 zan tashi daga sarkin garin nan zuwa sarkin ƙasan nan baki ɗaya. Bura uban nan, la haula fi sha'atan lahi, kai daɗe ana yi sai gaskiya, ko 'yan sanda ma sai sun rinka sara mun kenan. In auri Ladi da kawai mu koma birni mu sha shagalin mu.
Birni kuma? To dan allo, in ka koma birni da wa zaka bar ni a nan?
Ka ji tsohuwa da wata magana. To ke ma kina son jin daɗi kenan.
A'a. Ina son jin daɗi, in ba dole ba wa zai zauna wannan ƙauyen?
Kai tsohuwa, to ai ke na tafi da ke ce can ne ga sabon aure kuma ga ki ai akwai kes.
Zan yi komai akan ki duba Ladidi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Fata na garin Lamiri, haziki, fasihi kuma ɗan baiwa, Malam Abdurrazaku mai riƙiya da ikon Allah. Ina masu iskoki ko waɗanda aka yi musu sihiri, to kuma tso kusa ku ji. Kakarku ta yanke saƙa. Ina masu fama da ciwo wanda ya shafi bugun iskokai ko ciwo wanda ba a san maganinsa ba? Albishirinku mutanen duniya, Allah sai da ya saukar da magani sannan ya samar da cuta. To ga uban aljanu kuma kakan aljanu, Malam Abdulrazak mai takama da ayoyin Allah zai warkar da ku. Kuma daɗin daɗin shine ku tsaya a duk inda kuke, ku kira shi ku masa bayani, nan take a kira iskokin kuma a warware matsalolin da ikon Allah. Kun san menene sirrin? Ku tuntuɓe shi akan lambobi kamar haka: 96732159, ko akan lambar shi 91575897, ko kuma akan lambar shi 94671060. Sai kun zo.
Tunda kin ga ina ƙaunar ki Ladidi, duniya ke ce nake kallo.
Hajiya Raliya.
Ya kwana biyu na jiki shiru. Ko kin tafi wajen gwada ne?
Ko kuma kin je ɓullun ta wani ɓangaren?
Usama kenan, ai ka fi ƙarfi na yanzu. Ba abin da zan ce maka sai dai in ce maka Allah ya isa tsakanina da kai.
Ke? Ni yake ma Allah isa?
To ai idan ba ma Allah ya isa a fili kana ji baka tabbata zan maka a cikin zuciyata.
To kin ga, ni dai yanzu dalilin kiran ki shine na kira ki ne mu yafi ma juna.
Domin ni yanzu gaskiya duk abin da na mai tun daga baya har zuwa yanzu
ya riga ya wuce. Kuma a halin yanzu ma ni aure nake so na yi, na huta da wannan rayuwar da nake ciki.
Wa za ka aura? Ladidi ko?
Raliya, ki yafe mu. Idan har kin yafe mu, na miki alƙawarin cewa zan ɓatar da wannan bidiyon naki da wannan hotunan.
Na yafe maka Usama.
Gaskiya ban yadda ba, ƙarya kike yi. Na san cewa wannan yafiyar iya fatan baki ne kawai.
To tunda ka san haka, menene dalilin neman ta?
Ina so mu haɗu da ke gobe ƙarfe 12 na rana. Ya kika shiru?
Kai haƙuri, gobe zan yi tafiya.
Tafiya? Ina za ki je kuma?
Zan je duba mahaifiyata, jikinta ya tashi.
Mahaifiyarki? Wacce kenan kuma?
Yau ba kimanin shekara 2 kenan da rasuwar mahaifiyarki. Ko kin ɗauka na manta ne?
Raliya kenan. Kamar yadda na faɗa maki a baya, kina tafin hannuna ne.
Ina a binciken naka baka binciko.
Akwai yayar mahaifiyata wanda nake zama a wurinta ba kenan ko?
Ai da ce mun take yaki jirin mamanki ba mahaifiyarki ba. Da zan gane me kike nufi. Amma idan aka ce mahaifiya, ana nufin wanda ta haife ka kenan.
To madalla, na gode da gyaran ka. Zan je duba yayar mahaifiyata.
To shikenan, Allah shi bata lafiya.
Amin.
Kin ga, kafin ki tafi ya kamata mu gama wannan magana.
Ka yi haƙuri, hankali na ya gida yanzu, don ko mun yi magana ba zan fahimce ka ba.
To shikenan. Na yi miki uzuri. Zan jira ni da kwana 3 har sai kin dawo.
Na gode.
Yawwa.
Gaskiya ba za ka koma ba.
Kaka kenan, dole zan koma. In ban koma ba me zan yi a garin nan? Ke da kanki ka fara cewa fa na fara sauyawa, kuma sannan tafiyan nan na akwai alheri da yawa a cikinsa.
Ai ni ba tafiya ba ne, daɗe wanda kake yi ne. Kuma ka san ni dai ba ni da kowa sai kai. Kuma kai ma ka san baka da kowa sai ni. Amma na san ba za ka gane haka ba sai bayan bana nan.
Kaka, ko yanzu na gane, kuma insha Allah wannan karin na ba zan daɗe ba zan dawo.
Abu ɗaya zai sa in amince da haka, sai dai in aure kai a garin nan.
Kaka kenan, to ba fafutukan auren ba ne fitar da ni birnin?
Ko kuma fafutukan Ladidi ba?
Ba ni da aiki.
Kaga ka rabu da Ladidin nan. Ka nemi Talatu ka aure ta. Talatu tana da diri kowane iri na ƴa mace. Kaga ga ta fara, ga ta kyakkyawa, ga ta natsatsiya.
Haɓa kaka, wannan munafukan.
Salamu alaikum.
Wa alaiki salam, yar halar kin ki ambato.
Sannu kaka.
Sannu da zuwa.
Shine na yi sallama ko ka amsa mu?
Ai ba dole ba ne sai na ansa miki sallama.
Na ga amsa sallama ga musulmi dole ne.
Amma wani yana ɗauke mu wani aiko? Amsa da kaka ta miki kamar bai miki ba ne?
Ni ban ce ba.
Kin gan shi, wai birni zai tafi, ya tafi ya banna a ƙauyen nan.
Na shiga uku. Haba Yusufa, me muka ne wai haka?
Wayo Allah na. To yanzu idan ka bar ni anan ya zan yi? Dan Allah ka taimake ni mana.
Kamar yadda na gaya miki, nan fa ba garinmu ba ne, amma garinmu na kusa da garin nan. Sannan na san wasu mutane a garin nan, amma ban san wacce Ladidi kike nema ba.
Na shiga uku yanzu, to ya zan yi dan Allah?
Ni dai sallame ni, ban san yadda za a yi ba.
Yanzu baka Gashi. Na gode.
In na tsaya a garin nan ban tafi, me zan yi muku?
To amma ko ganin ka muke yi ai za mu ji daɗi.
Ni ba na jin daɗi. Kuma da na yi niyan sai gobe ma zan tafi, amma sakamakon hakan na canza shawara, dole yanzu ma zan tafi.
Salamu alaikum, malam, ina wuni?
Alaikum salam, san ki.
Da Allah tambaya nake yi.
To Allah ya sa na sani.
Gidan wata ƙawata Ladidi nake nema.
Ladidi, Ladidi. Hai. Amma kina da wata inkiya wanda ake kiranta da shi? Saboda gaskiya muna da Ladidi da yawa barkatai a garin nan.
Eh to dai gaskiya ban san inkiyanta ba.
Amma to kina da hotonta?
A'a, ba ni da hotonta.
Ta aiki ja. Gaskiya to kina da babban aiki a gabanki. Yanzu abin da zaki shine ki ci gaba da yawo lungu sako kwararo kwararo a cikin garin nan, ko Allah zai sa ki ganta, dan ni ban san inda zaki ganta ba. Sai an jima.
Ba ni jakan na riƙe maka mana.
Ba na buƙata.
Saboda me?
Saboda abin da kika ji. Wai ina ki je nake bi na?
Rakiya zan maka.
Kar ki sake ki biyo ni. Na gaya miki ko?
Ya Allah, nan zan yi ko nan oho.
Yusufa, na Ladidi, na Ladidi.
Ina ƙaunar kikin.
Malam. Sani.
Kar ki damu da wannan gemun. Ba sunana malam ba, sunana na Ladidi.
Babu damuwa, dan Allah wani wata mai irin sunanka nake tambaye gidansu wai ita Ladidi.
Ya yanayin ta yake in ji ko kila Ladidi ta ce?
Eh to, tana dai da wani saurayi wai shi Osama.
Kwarai kuwa, an ce mun wani wawa ya zo gurinta mai irin wannan sunan. Amma in ji dai ba shi aiko ki wajenta ba.
Haba shi ɗin banza, ni ƙawarta ce na zo daga birni ne inganta.
Kai, amma dama gidansa zan je zan sallame ta saboda zan koma birni. Amma fa na ji daɗi da kika ce mun ki ƙawarta ce.
Kai, na gode sosai. Ta ina za mu bi, ta nan ne ko ta nan?
Amma ko ina ga duk duniyan nan ba wanda ya kai ni son Ladidi.
Allah sarki, amma ya aka yi ka bari wannan mugun ya shiga rayuwarta Osama?
Akasi aka samu. Sakamakon ko na mata magana ba ta sauraro na. Amma duk wani abu da ke ga ina yi a duniyan nan, ina yi ne sakamakon son da nake mata.
Amma idan na lura kaman ba ta son ka kenan ko?
Eh to, kusan hakan.
Amma ta yi asara, kuma ta yi babban kuskure da ta sake ka ta kama Osama.
Ina iya bakin ƙoƙarina akan ta so ni, amma hakan ya gagara. Amma alamu sun fara nuna mun tabbas an kusa zuwa wajen.
To, Allah ya sa.
Amin. Amma tare kai makaranta da ita a birni kenan ko?
Eh, tare muka yi makaranta.
Allah in ba za ki damu ba, zan so ki taya ni yaƙin neman soyayyar Ladidi.
Insha Allahu zan yi ƙoƙarin hakan.
To, na gode ba kuwa. Mai ƙara sako. Kin ga gidan can, ni ba sai na ƙarasa ba, saboda wa'yancan za su iya mun shirme, ni kuma gaskiya ba haƙuri gare ni ba. Kawai dai in kin shiga gidan ki faɗa ma Ladidi Yusufa ne ya rako ki gidan. Sannan ina kan hanya na zan tafi birni. Insha Allah kuma zan cika mata alƙawarin da na ɗaukan mata.
To.
Can ne gidan.
Yanzu idan na shiga ya za ta kasance? Shin zan yi nasara akan wannan mugun? Anya Ladidi za ta amince da maganganun da zan faɗa mata?
Jama'a assalamu alaikum. Sunana Shu'aibu Ahmed Abbas, wanda aka fi sani da Lilin Baba, kuma Lilin Baba a cikin shirin
Sunana Hauwa a yawa Siyama a cikin shirin Wuf.
Sunana Ummi Raf, drama a cikin fim ɗin Wuf.
Sunana Aliyu Haidar, wanda kuka fi sani da Kamal a cikin shirin mu.
Jama'a masu kallon wannan shiri mai suna
Ga amsar tambaya.
Sunana dai Hauwa Ayewa, wanda kuka fi sani da Azima a cikin shirin naku mai farin jini wato Gidan Badamasi.
Masoya, ƙawayena suna yawan tambaya na wai me sirrin kyauna da sheƙin da nake yi. To ga amsar ku nan.
Lims Cosmetics Plus shago ne da ya shahara wajen samar da mayukan shafawa irin na zamani domin amfanin mata da maza, kai har ma da ƙananan yara. Muna da fauda iri-iri domin fesa kwalliya na kowace kalar fata, sannan muna da sabulan wanka launi iri daban-daban domin gyaran jiki ga matan aure, kai har ma da 'yan mata.
Yana ƙara tashi ma rana ta faɗi.
Ah! Ladidi? Ashe kina zuwa Lims Cosmetics Plus?
Ƙwarai kuwa Azima. Lims Cosmetic Plus sun tanaji kayan kwalliya kala-kala gare mu masu son kayan ƙanshi. Akwai turaruka kalan na zamani daga na Larabawa har zuwa na Turawa a Lims Cosmetic Plus a farashi mai sauƙi.
Ba mun tsaya a nan ba, don kuwa muna kawo fitilu da aka tanada domin kwalliya da kuma wacce ake makalawa a jikin waya domin ɗaukar hoto na selfie. Ku ziyarce mu a shagonmu da ke Mangal Plaza cikin garin Kaduna ko a tuntuɓe mu a lambobin waya kamar haka: 08068771727 ko kuma 08133304511 ko kuma 09035544513. Lims Cosmetics Plus.
Siyan nagari
mai da kuɗi gida.
Babu nadama,
Babu nadama,
babu nadama kan sanda nake miki, hannu na ki kama, ni na yarje miki, kin yi min halaccin soyayya, ni ma za na yi miki.
Me ya baro da ke daga gidan iyayenki har kika shiga yawon duniya? Ya rayuwanki take kasancewa a yanzu?
Na kasance kowace mace mai raunin zuciya. Na kasance kowace mace da za ta samu soyayyar ɗa namiji. Matsayina na 'ya mace, na yi rashin sa'a a wannan ɓangaren.
Dakata malam, ya za ki kawo min wannan daki?
Dadi ne fa ya ce a shigo da shi ciki.
To ni ina ruwana, ka kalle ka, ka kalle ni da Allah. Kaga na yi maka kama da wanda zai zauna da ƙazami irin ka a cikin daki ɗaya?
Kada ka kuskura wata rana wani ya zo gidan nan ce kai ɗan gida ne. Idan kana so ka mutunta mu, gwanda ka ce kai ɗan aiki ne ko mai gadi ko dai wani abu ko mai kula da fulawa.
There are few ways to practice humility. To speak as little as possible of oneself, to mind one's own business, not to want to manage other people's affairs. Sirrin Zuci.
Ina mai gargaɗin ka, hawainiyar ka ta kiyaye na mata. Sannan ka sani, bakin rijiya ba gurin wasan makaho ba ne. Wallahi zaka kwanto kurar da ba za ka iya daure ta ba. Kuma ina so ka sani, Zainab ta fi ƙarfinka har abada.
Babu abin da yake tsakanina da Zainab face karamci da mutunci.
Karamcin banza, bari in baka shawara. Kada kyawun fulawa ya sanya ka ka kai hannu zaka tsinke ta. Abin da ya fi maka kawai shine ka shinshina kamshinta ka kama gaban ka kai tafiyarka. Kai Ahmad, wane irin iskanci ne haka za ku zo ka keɓe da kai da mace guri ɗaya kuma ba muharramar ka ba kuna cin abinci?
Zama tsakanin namiji da mace a guri ɗaya na ukun su shedan ne a ciki.
To accept insults and injuries, to accept being slighted, forgotten, and disliked, to be kind and gentle even under provocation, never to stand on one's dignity, to choose always the hardest. Sirrin Zuci.
Ba kai ba ne abin tsoro, halinka take tsoro. Ka tsaya ka saurari saƙon da ta bayar in baka. Wajibi ne a gare ka ka tanadi ₦500,000 daga yau zuwa jibi. Idan ba haka ba kuwa za ta kawo maka ɗanka har gida.
So nawa muka yi da kai za mu haɗu akan matsalan wannan yaron amma ka ƙi yadda. To bari ka je yau na kawo ɗa gidan ubansa. Na kaman yana jin kunyan ki. To wannan ɗan da ke gani ba na kowa ba ne nasa ne.
Ɗa? La ha ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
The biggest record label in northern Nigeria, Northeast Records, proudly presents another brainstorming web series. One man on a mission. What's his mission? Find out in Sirrin Zuci. Distraction, agitation, tension, discombobulation. Sirrin Zuci.
Na zo ne in kawo ƙarshen baƙin ciki. Kin san ina son Zainab a cikin zuciyata jiya, amma kin kasa mallaka min ita.
Me kake shirin aikatawa ne haka?
Na zo ɗakin ki ne zan kashe kaina a gaban ki domin ki dinga gani kina tunawa da baƙin cikin abin da kika kasa yi ma ɗanki.
Executive Producer, Northeast Records Family. Producer, Alin Diman. Story and Screenplay, Jamilu Nafsin. Directors, Alfazazi Muhammad, Mustafa M. Sharif, and Shehu Hutu. Sirrin Zuci. Releasing soon on our YouTube channel, Sharif Studio TV. Hurry, subscribe, and wait for it.
Na taɓa yin soyayya sosai ma har ta kusan kai mu ga aure.
Wato wani mummunan mafarki ne. Wai kuna so ku cutar da ni a mafarkin?
Ƙarya kake yi. Duk cikin garin Gabas ba gidan da yake da karamci irin gidanmu.
Garin Gabas? Nan ne garin Gabas?
Tabbas, ko shakka babu, nan ne garin Gabas.
Yarka na hannuna, idan kana buƙatar ta a raye, to za ka iya fansarta a naira miliyan 20. Idan kuma ba haka ba, to za mu kashe ta.
Wai in ban da kaddara da take zuwa ma ɗan adam ba tare da ya shirya ba, ta ya za a yi ina rayuwa a birni, ina cikin jin daɗi da walwala da annashuwa, a kawo ni wannan ƙauye, ƙauyen ƙayau, a ce wai a nan zan ci gaba da rayuwa? Abun ma bakin ciki ma shine, duba gidan fa, a wannan kangon gidan za a ce min in zo in yi rayuwa? Wai a rasa da waye za a haɗa na aure sai da wannan hotihon sakaran namiji.
Kausar, lafiya kika tsaya a cikin wannan rana kina ta faman sharan ƙwalla?
Kai cona, na kasa saka muku da abin da kuka saka min da shi. Na shigo cikin mutane masu karamci, amma na kasa nuna muku karamci. Gashi har na zama sanadiyar faɗuwar 'yarku cikin wani hali.
Ke, ki faɗa musu wanda ya miki ciki, in ko baka ba wallahi zan ƙasa ƙasa da ke a gurin nan.
Tambaya ta ma kake yi? Ai kai ka fi kowa sanin wanda ya min cikin, ni kai ne kai min ciki.
Idan kika sake furta cewa ni ne miki ciki kika min shari, sai na fitar miki da jini.
Musbahu, kamar min ya a gabana?
Alhamdulillahi. Dama so ake a jefa ɗana cikin matsala. To Allah ya fi ku.
Ka san Allah magana take, ba abin da na sani a wannan magana take wallahi. Ƙarya kake yi.
Sake shi! Ka sake shi na ce maka! Idan ka ƙara yunƙurin shaƙe shi, wallahi duk abin da na maka kai kaza.
Ina da wata 'yar shawara. Me zai hana mu ɗaga mata ƙafa zuwa gobe? Idan ba su kawo kuɗin ba, sai a wullar da ita.
Na gode sosai da karamcin da kika min. Amma da kin bar na shiga duniya saboda ba ni da kowa, ba ni da komai, ba ni da wanda zai ce in yi ko in bari.
Dama akwai wanda ba shi da kowa?
Kaddara ta riga ta shiga rayuwata. Ta canza dukkanin lissafina. Babu abin da nake buƙata yanzu illa ni kaina a ce na mutu.